حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي na 16 a karatun littafin اختصار علوم الحديث، wallafar babban malami al-imam al-hafiz Abu Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Wanda idan ba manta ba, za mu tashi an-naw'u sabi', nau'i na bakwai. An-naw'u sadis, nau'i na shidda, al-marfu'u kenan. Malai ce an-naw'u as-sadis, nau'i na shida daga cikin nau'ukan ulumul hadith. Wa huwa ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce al-hadithu al-marfu' shine ma udifa, abin da aka jingina, ila annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam, qawlan minhu aw fi'lan. Magana ce ta annabi alaihi salatu wassalam, shine alqawl, aw fi'lan, ko kuma aiki. Kenan idan aka ce al-marfu' shi da abin da aka jingina ma annabi alaihi salatu wassalam. Wannan abin da aka jingina mishi ƙauli ne, wato magana, kamar ka ce innamal a'malu binniyat, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, da abin da ya kama da wannan daga cikin maganganu, ko kuma af'al, ayyuka, kamar ka ce idan annabi alaihi salatu wassalam ya zo zai sa takalmi yana fara da dama, kaga wannan fi'ili ne. Idan annabi yana sujada, yana sujada kan gaɓoɓi guda bakwai, wannan dukansu ne af'al ne. Wa sawa'un kana muttasilan, sannan hadisin nan marfu' ana kiran shi marfu' daidai ne ya kasance muttasil, wato isnadin shi sadadde ne, aw munqati'an, ko kuma yankakke ne, aw mursalan, ko kuma mursali ne. Mursal sakakke kenan. Kenan ba a lura da cewa muttasil ne ko munqati ko mursal, isnadin ya sadu ko bai sadu ba, wannan ba a lura da shi. Kawai in aka ce marfu', abin da ake so ka fahimta shine abin da aka jingina ma annabi alaihi salatu wassalam, isnadin ya sadu ko bai sadu ba. Wato idan aka ce marfu'un, ba ana maganar inganci ko rashin inganci ba ne. Idan aka ce marfu', kawai ana gaya maka suna ne na abin da aka jingina ma annabi alaihi salatu wassalam. Tana iya yiwa ya tabbata, tana yiwa bai tabbata ba. Da wani makarici zai zo ce annabi ya ce alaihi salatu wassalam, yanzu waye jingina ma wannan maganar? Annabi alaihi salatu wassalam. Sai mu ce to sunan ita wannan magana al-marfu', amma hukunci wa ta ɓangaren inganci ko rashin inganci sai mu ce mawdu', ƙarya ce. Ko kuma an jingina ma annabi alaihi salatu wassalam innamal a'malu binniyat, wannan marfu'i ne saboda annabi aka ce ya faɗa alaihi salatu wassalam. To kuma sai aka zo aka yi bincike kan inganci, sai muka cewa hadisi ne sahihi, to sai mu ce marfu'u ne kuma sahihi ne. An fahimci wannan? To kun ga a nan wannan tarifi da malam yayi bai kawo taqriri ba, bai kawo as-sifa al-khalqiyya ba, bai kawo al-khuluqiyya ba, wanda daman malamai masu faɗaɗa ta'arifin al-marfu'u ababen nan biyar suke kawo: ko magana wadda aka jingina ma annabi, ko kuma aikin da aka jingina mishi alayhi salatu wassalam, ko kuma taqriri. Me ya taqriri? Shine ya ga abu ya tabbatar da shi, bai yi inkarin shi ba, sai a ce wannan taqriri kenan, tabbatarwa. Misali, Khalid ibn al-Walid ya ci damu akan teburin annabi alaihi salatu wassalam, wannan takriri ne. Wani ya tashi yayi nafila bayan sallar asuba, Annabi ya nuna mai cewa sallar asuba raka'a biyu ce, ya ce raka'atul fajr ce bai yi ba, ita ce ya ramka a yanzu. Kaga sai ya ƙyale shi daga bayan bai mishi inkari ba. Wannan ya zama to me? Taqrir. Na uku, sifa. Sifa din kuma iri biyu ce. Akwai khalqiyya, sifa ta halitta, ƙirar halitta shine sifa khalqiyya. A ce ga yadda huskar annabi take alayhi salatu wassalam, ga yadda hannun shi yake, ga yadda ƙirjin shi yake, ga yadda horuttan shi suke, ga yadda gashin shi yake, kamar yadda muka karanta shi ma'anar muhammadiyya. To wannan sai a ce mai sifa khalqiyya da yi makha'un fatha, khalqiyya. Amma akwai kuma sifa khuluqiyya, al-khuluq da yi makha'un damma da yi malamun damma, khuluqiyya shine sifa ta ɗabi'a, halayya. A ce annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin ɗabi'un shi in yana magana yana magana dalla dalla. Ko misali a ce yana daga cikin ɗabi'un shi mai kyawawan hali ne, yana daga cikin ɗabi'un shi mai haƙuri ne da juriya, yana daga cikin ɗabi'un shi mai afuwa ne da sauransu. To waɗannan kaga mai dukkansu huluk ne, ɗabi'u ne. To waɗannan guda biyar cikinsu duk wanda ka shingina ma annabi sunan shi marfu. Duk da nan biyu kawai ma ne ya kawo. Cikin waɗannan guda biyar duk wanda aka shingina ma annabi alaihi salatu wassalam to marfu'i ne. An fahimci wannan? Sai ya ce wa nafal khatibu an yakuna mursalan. An fahimta? Yani a wajen al-khatib al-baghdadi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka ba da gudunmuwa babba a cikin wannan ilimi na mustalahul hadith, wanda Ibn Hajar yake cewa cikin muqaddima ta Nuzha, ya ce yakan yi wahala ka samu wani fanni daga cikin fannin nan na ulumul qur'ani, na ulumul hadith, illa wa qad sannafa fihi al-khatib kitaban mustaqillan, sai da ya rubuta littafi mai zaman kanshi a cikin wannan. Ai asali ma muqaddima ta Ibn Salah, wadda ita ce nan Ibn Kathir yake ikhtisari da idafa, tushenta ya haɗo abin da ya karanto ne a littattafan al-Khatib al-Baghdadi da makamantan shi. To shi al-Khatib al-Baghdadi yake cewa al-marfu baya zamantowa mursal. Kene ya kore a ce hadisi marfu'i an kira mursal marfu, yana ganin mursal bai shiga cikin al-marfu. Faqala, sai shi al-khatib din yake cewa huwa, idan aka ce hadisi marfu'i shine ma akhbara fihi as-sahabi an rasulillahi alayhi salatu wassalam, shine hadisin da sahabi ya ba da labari shi daga annabi, wannan shine marfu. To kenan kun ga in tabi'i ne ba bai shiga ciki, saboda ya daure ya ce in sahabi ya jingina ma annabi abu to sai a ce mai marfu, wato in tabi'i ne ba zai shiga ba. Wanda abin da as-sahihiyar magana wadda malamai suke akanta kuma suka tabbata akanta cewa idan aka ce marfu ko mursal ne ko munqati' ne ko mu'dal ne ko ma mene ne, in dai ga annabi aka jingina shi kawai marfu ne. Da haka wannan magana ta khatib aikin malamai baya kanta, aikin malamai baya kanta. Wanda kamar yadda muka samu bayani, wannan ke nuna maka cewa ko da a fannin ka duk yadda ka girku za ka yi magana da malamai ba za su karɓe ta ba. A fannin naka a ce nan wane ya yi kuskure ko abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ko ya zo da baƙon abu, tare da cewa min ahlil fan yana cikin ma'abuta fanni ɗin da kawai. To wannan shi ne al-marfu. Tayyib, ya ce an-naw'u as-sabi', nau'i na bakwai. Kayan mu shiga nau'i na bakwai, yanzu misali da aka ce ka ba da misali littattafai wanda idan mutum yana so ya samu hadisai marfu'ai, ina za ka ce mutum kana so ka samu hadisi marfu'i, to je ka littafi kaza da kaza da kaza.
Wanda littafai za mu tura mutum nema? Kahin ga yi maganar nasan za ta zama bakuwa gare ku, amma amsa ce da kowa yana iya ba da ta. Ina ake samun hadisai marfu'ai?
Al-musnad ma.
Kawai hadisi marfu'i. Ha? Duk littafin hadisi na duniya za ka samu hadisi marfu'i. Haka ne ko ba haka ba? Tunda muka ce marfu ba mu ya inganta ko bai inganta ba. Kenan duk littafin da aka rubuta in dai na hadisi ne, to za ka samu marfu'i cikin shi. An fahimci wannan? Bukhari, Muslim, kutubu sitta gaba ɗaya, al-masani, al-ajza, as-sunan, al-musannafat, al-mustadrakat, al-mustakhrajat, duka duk littafin da an wallafa shi ne don tattaro ayyuka annabi da maganganun shi alaihi salatu wassalam, wannan kawai za a samu hadisi marfu a ciki. Sai dai daga baya kuma bincike ya inganta ko bai inganta ba. Yawa. Yace an-naw'u sabi', nau'i na bakwai, al-mawquf. Al-marfu, in muka ce za mu fassara shi da Hausa, sai mu ce hadisin da aka daga ke. Me yasa aka siffanta shi da ar-rifa'a, wanda ta ce ɗaukaka da nuna tashi sama? Saboda an jingina shi ga annabi ne alayhi salatu wassalam. Don abu da aka jingina ga annabi kuma daraja yake samu alayhi salatu wassalam. To amma shi al-mawquf asalin shi shine me? A ma'anar shi ta larabci, abin da aka dakatar da shi. Al-mawquf, hadisin da aka dakatar da shi. To me yake nufi da shi? Sai ya ce wa mutlaqu, in aka saki kalmar mawquf a sake ba dauri ba kaidi, yahtassu bis sahabi, tashi ayi sahabi ne kawai. Da an ce hadithun mawquf, to kai tsaye maganar sahabi ce. An fahimta? In an saki kenan. To amma idan aka ƙayyadewa, to kuma zai iya ba da wata ma'anar da ba wannan ba. Shi yasa yake cewa wala yusta'malu fi man dunahu illa muqayyadan. Ba aiki da kalmar mawquf ga wanda bai kai sahabi ba, kamar tabi'i, tabi'ut tabi'ina kayo ƙasa, ba a furta kalmar marfu' a gare su, al-mawquf kai, illa muqayyadan, sai an daure ta. Kamar misali ka ce auqafahu az-Zuhri, ka kayyade shi, auqafahu az-Zuhri. Wannan kamar misali hadisi ne, waɗansu malamai sun rawaito shi marfu'i zuwa ga annabi alayhi salatu wassalam, waɗansu kuma sun rawaito shi a matsayin mawqufi. Misali, Zuhri ya rawaito shi mawqufan, Sa'id ibn al-Musayyab ya rawaito shi marfu'an. Sai ka zo ba da labarin na az-Zuhri, sai ka ce auqafahu az-Zuhri. Kaga sai ka zungina ma auqafa din shine dakatar da shi, wato kaga nan an kayyade kenan. Ko ka ce auqafahu Malikun, an fahimta? Ko auqafahu Qutayba misali, ko auqafahu Yahya ibn Sa'id al-Ansari, ko abin da ya kama da haka. In dai kaga sun kawo kalmar mawqufi ga wanda ba sahabi ba, to sai an kayyade ta, sai an kayyade ta. Amma ya sake ta a sake, to kawai sahabi ake nufi. Wa qad yakunu isnaduhu muttasilan wa ghayra muttasil. Shi mawqufi tana iya zama to isnadin ya sadu, tana iya zama to isnadin bai sadu ba. Kenan aka ce mawquf ba ana maganar inganci ko rashin inganci ba, wannan wani babi ne, maudu'i ne, magana ce ta daban. Mawquf kawai suna ne, tana iya zamantowa mawqufi ne ya inganta, tana iya zamantowa mawqufi ne bai inganta ba. Sai dai a babin sahabbai galibi abin da malamai suke a kai, shi sahabi abin da ake lura da shi nashi ƙauli da fi'ili. Annabi guda nawa muka ce ake lura da su? Guda biyar. Amma sahabi abin da ake lura da shi shine mai ƙaulin shi da fi'ilin shi. Taqriri akwai maganganun malamai a kai, wanda Allah ya yassare muka zo karatun tadribin rawi za mu haɗu da waɗannan masail ɗin. Tayyib, kenan sahabi maganar shi ko kuma Aikin sahabi, wannan sunanta mai mawquf. Bayan ka tabbatar da cewa wannan magana ta sahabi ce ko wannan aikin na sahabi ne, to kuma sai ka bincika daga baya ya inganta ko bai inganta ba. Tunda kun san in muka dawo a babin usulul fiqh, malaman usulul fiqh suna da tattaunawa maganganun sahabbai da ayyukan sahabbai hujja ce ko ba hujja ba. Abinda abun lura shine maganar sahabi ko aikin sahabi suna iya zama hujja da sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko, ya zamanto maganar nan ta sahabin nan ko aikin sahabin nan bai ci karo da nasi ba. An fahimta? Sahabi ya yi wata magana, sai muka ga ta ci karo da wani hadisi, to a nan sai mu ce radiyallahu anhu, maganar shi mun ashe da ba za mu yi da ita ba. Tare cewa sahabi bai gangancin saba ma hadisi, amma ba dukkan hadisan annabi dukkan sahabbai suka yi ba. Ko su Umar bin Khattab su ne manyan abokan shi, ko hadisan da ba su yi ba. An fahimta? Ko kuma sahabi yayi wani ijtihadi, ya aikata wani aiki, sai ya zamanto aikin ya ci karo da wata aya. An fahimta? To kaga nan ba aiki da wannan magana tunda ta ci karo da ne da nassi. Shi sai ya ce annabi ya ce, to ba zancen kowa kuma. Duk wanda magana shi ta bugu ga ta annabi, to sai dai shi mutuma magana shi ta faɗi. Tun daga sahabbai har tashin kiyama haka ne. Duk wanda aikin shi ya ci karo da na annabi alaihi salatu wassalam, tun daga sahabbai har tashin kiyama naka aikin zai faɗi, amma na annabi shi ke tabbatuwa. To idan maganar sahabi ko aikin sahabi ba su ci karo da nassi ba, to ana kan hujja da aikin ko maganar. Wannan sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ɗan uwan shi sahabi ya zama to bai saba mai ba. Tun da ya kaga duk sahabbai mai, dukkan sahabbai ne, ta ɓangaren sahabbantaka za mu iya cewa ne matsayin su ɗaya, kowanne ɗalibin annabi ne, kowanne ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam. Kenan idan Abdullahi Ibn Umar ya gai magana ta ci karo da maganar Abdullahi ɗan Abbas, to a nan sai mu ce sai a duba su biyu ɗin nan, maganar su ko aikinsu, su biyu ɗin nan, maganar wa ko aikin wa ya yi hujja? An fahimci wannan? Bari ba ku misali da abin da yake faruwa nan gari, sallah a makabarta. Anas a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba ya tabbata da isnadi sahihi zuwa gare shi cewa ya hana sallah a makabarta, a yi magawa sallah jana'iza. Anas ya hana a yi mata sallah a makabarta. An fahimci wannan? To sai aka rawaito cewa Abu Huraira ya yi ma Aisha sallah a makabarta. Wannan asarin ban taɓa binciken ingancin shi ba, amma mu ya inganta a babin misali cewa Abu Huraira ya yi ma Aisha sallah a makabarta. Nan aikin sahabi ne Abu Huraira, can maganar sahabi ne, sun ci karo ko ba su ci karo ba? To yanzu sai a duba cikin su biyu ɗin nan wa yake da hujja a Ƙur'ani ko a hadisi. An fahimci wannan? To sai muka sake samu inda da isnadi sahihi Anas da kanshi yake cewa annabi ne wannan hani sallallahu alaihi wasallam. To kaga yanzu idan ka san ilimi na usulul fiqh da ilimi na hadisi, to sai ka ashe maganar Abu Huraira, saboda aikin shi ya ci karo da me? Ya ci aikin karo da maganar annabi alaihi salatu wassalam. To irin wannan kenan, ya samu cin karo tsakanin maganganun sahabbai ko an samu cin karo tsakanin ayyuka na sahabbai, to yanzu sai a duba cikin su biyu din, in kowanne magana ta tabbata zuwa gare shi, to sai mu ce wane da wane dole sai an auna maganganun su, wanda Qur'ani ke goyon bayan maganar shi ko hadisi ke goyon bayan maganar shi, to sai ya aiki da ita. Sai wa an tabbatar da masu tabbata ke yawa. Ka ce Abu Hurairah ya ce kaza, Abdullahi bin Abbas ya ce kaza, sai muka bincika isnadin ɗaya daga cikin biyu bai inganta, to babu ma zancen saɓani tunda bai ma tabbata ba. Sai abu ya tabbata sannan me ake tabbatar da shi, ake tattauna shi. Kamar ka zo ne kana rigima gadon matar ka hori za a yi ko baki, ashe baka da magadon, kaga ba ta lokaci ne a tattauna da kai, kana cewa ta horin gado za a yi Tana ce a'a, ni kala baka ƙirin nake so. Wallahi ba za a yi baka ba. Ce wallahi ba za a yi. Sai a ce to ku dakata, ku dakata, ina gadon? Ka ce babu. Sai a ce to ku wace shi Mamman banza. To haka ba a tattauna. In ka zo da hadisi mai rauni, babu tattauna da kai. Da ka za ta hadisin mai rauni ne, to shi kenan an dakatar da kai. Asarin mai rauni ne, to an dakatar da kai. Amma na zance in ya tabbata kenan. An fahimci wannan? To tayyib, game da hadisai mawqufai, yana da cewa wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya ba su muhimmanci sosai, sanin maganganu da fatoyi da ayyukan sahabbai. Wannan yana da muhimmanci sosai, saboda in ma ka ɗauka ta ɓangaren daraja da ilimi da fiƙihu, malaman fiƙihu da suka zo daga baya da sahabbai, wanne ilimi? Sahabbai sun yi su ilimi. Tayyib, kenan in ya zanto cikin mas'aloli za mu tsaya muna kawo maganganun malamai hatta mutaakhirai wanda suka zo daga baya, kula da maganganun sahabbai min babu aula. In dai za mu zo a matsala mu ce Ibn Uthaymin ya ce, Bin Baz ya ce, Albani ya ce, to kawo maganar sahabbai ita ta cancanta, tunda su waɗannan su karan kansu fatansu da suke shine ne gobe kiyama su tashi tare da sahabban. Su da kansu a rayuwarsu abin da suka yi na ƙoƙari da tara ilimi shine mai fatoyinsu kada su saba ma fahimtar magabata. An fahimci wannan? To shi yasa idan muka samu fatoyin waɗannan malamai sun ci karo da fatoyin magabata, to sai mu ashe maganganun waɗannan malamai, sai mu ce maganganun magabata muqaddam, ana gabatar da su kan maganganunsu. To ku lura, fatoyin sahabbai, maganganun sahabbai, ayyukan sahabbai, alal aƙalla za mu iya dunkule su a babi. Akwai babin aƙida. In kana so ka san maganganun sahabbai a babin aƙida, to akwai littattafai na musamman a wannan babin. In kana so ka san maganganun malamai a babin fiqhu da ijtihadi da fatawa da ayyukansu, akwai littattafai a wannan babin. In kana so ka san maganganun sahabbai a ɓangaren tafsirin ƙur'ani, to akwai kuma waɗannan littattafai. Kuma su waɗannan littattafan da ke magana kan waɗannan ɓangaruwa guda uku, akwai wanda suna riwaya da isnadi, akwai wanda hakaitowa suke ba su ka isnadi. Kere yanzu ya danganci mas'alar da kake so ka sani ni take da alaƙa da shi. Idan babin tafsiri ne, to sai mu ce akwai tafsirin Ibn Jarir misali, at-Tabari, wanda za a ga maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, yadda suke fassara Qur'ani da kuma hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Misali za ga tafsirin Abdurrazzaq, misali akwai tafsirin Ibnu Abi Hatim da makamantansu daga cikin malamai da suka yi rubuce-rubuce, wanda dolan ka ne in dai za ka tafsiri sai ka nemo waɗannan littafai. An fahimci wannan? Dan na daga cikin hanyoyin da ake bi wajen fassara Ƙur'ani a tahiyar Ahlus sunna, ana fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, Ƙur'ani da hadisi, Ƙur'ani da lugha, Ƙur'ani da maganganun salaf. Kuma zan ba ku wani tabbas, in kuka ɗauki tafsirin Ibnu Jarir, abin da ya yi yawa a ciki sama da komai a babin tafsiri, kason shi 47 ko zuwa da 8, dukkan shi shi kadai maganganun salaf ne. Ba hadisai ba, ba ƙur'ani ba, ba lugha ba. Abin da ya kwasar kaso mai yawa na tafsiri shine ne, shine tafsirin salaf. Kusan kaso 47 zuwa da 8 yake kwashe a tafsiri Ibn Jarir. Ba dan ba a gabatar da tafsirin Annabi kan na salaf ba, an fahimta? Saboda shi Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda mun taɓa tattauna wannan mas'ala da ku, Annabi alaihi salatu wasalam ya fassara abin da sahabbai suka buƙata na tafsiri, ya fassara. To amma buƙatar waɗanda suka zo a zamanin sahabbai ta yi tsanani sama da wa? Sama da buƙatar su sahabban a zamanin da aka maganganunsu suka yi yawa a babin tafsiri. Yanzu misali, Annabi ba wanda ya zo ya zauna gaban shi yana fassara mai Qur'ani aya bayan aya bayan aya tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Amma sahabbai sun yi masu yanzu Mujahid ya zauna gaban Abdullahi ibn Abbas ya fassara mai Qur'ani tun daga farko har ƙarshe. Wannan maganar ban san kwakwalwarka za ta karɓe ta ba ko kuwa. Wato annabi dai alaihi salatu wassalam, dama Abdullahi ibn Abbas da kanshi ya ce Qur'ani tafsiri shi gida huɗu ne. Akwai abin da kowa ya san shi, akwai abin da malamai suka sani, akwai abin da Allah kadai ya san shi, akwai da malamai suka san shi. Tafsirin gida gida ne. Da haka sahabbai kawai abin da suka buƙata shi annabi ke fassara musu. To waɗanda ba su ba buƙatar za ta yi tsanani, shi sai zaman to maganganunsu suna da yawa a babin ne, a babin tafsiri. To kaga sai ka tafsiri Ibn Jarir, tafsiri Ibn Abi Hatim, tafsirin su Abdurrazzaq, tafsirin Mujahid da makamantansu. Sannan in a babin aqida ne, to kaga dole sai ka dawo mai ga kutubu al-aqidatil musnada, littattafan aqida wanda ake riwaya da isnadi. Misali al-Ibana al-Kubra ta Ibn Battah, misali al-Shari'a ta Imam al-Ajurri, misali as-Sunna ta dan al-Imam Ahmad ibn Hanbal, misali Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna na al-Imam al-Lalaka'i da makamantansu. To in kana so ga maganganun sahabbai da tabi'ai a babin aqida wanda ana rawaito su da isnadi, to sai ka nemi irin wannan littafai. To amma in a babin ijtihadin fiqhu ne da mas'aloli na ibada da sauransu, wannan kamar littattafan haddith wala haraj. Kamar misali mafi shahara daga ciki shine musannaf na Abdurrazzaq da musannaf na Ibn Abi Shayba, kowanne mujalladi 12. Duka abin da ke ciki dankare ne a hadisai da fatoyin sahabbai da tabi'ai da makamantansu. An fahimci wannan? To kaga idan matsala ta so kana iya koma waɗannan littafan ka duba. Misali Muwatta Malik da sharhin ta guda biyu na Ibn Abdul Barr, al-Muwatta ta Imam Malik, yakan kawo maganganun, za ka maganganun sahabbai misali. Sannan Ibn Abdul Barr a cikin at-Tamhid da kuma cikin al-Istizkar za ka yakan kawo maganganun magabata. An fahimci wannan? Sannan kuma in ka ɗauka Muhalla ta Ibn Hazmi, wani lokaci yakan kawo maganganun sahabbai, tabi'ai da isnadi. In ka ɗauka misali al-Awsat na Ibn al-Munzir, al-Awsat fi sunani wal athari wal ijma', za ka yakan kawo, in ya kawo mas'ala ya kawo hadisai, ya kawo maganganun sahabbai, ya kawo na tabi'ai da isnadi. Wannan yana cikin littafin da mutum za ka iya umana da su a wannan babi. Haka in ka ɗauka Ma'rifatu Sunan wal Athar na al-Baihaqi da Sunan Kubra ta al-Baihaqi da Sharh Mushkil al-Athar na al-Tahawi da littafin al-Baghawi kamar Sharh Sunna da makamantansu, littafan suna da yawa sosai. Wannan duk sai ka tara su, kuma inda kana so ka san malami ne gaske ba, in kuma so kake ka san irin wannan ustazai na unguwa wanda ka tara yan islamiyya kana musu awwal wajibin shikenan bakin nan malanta ta gabe, to wannan ka duba sai ka tara. An fahimci wannan? To wannan kaga suna taimaka maka a babin aiki. Sannan akwai littafan da zaka suna kawo maganganun ba su ka isnadi. Kamar misali, in ba da misali da guda kawai, Al-Mughni na Ibn Qudama. Za ka yana tattauna fiqh sai ya ce wannan magana ce ta Abubakar, magana ce ta Umar, ko magana ce ta Uthman, ko magana ce ta Ali, ko mazhab Ibn Abbas, ko mazhab Ibn Umar, ko Ibn Mas'ud, ko makamantansu, ba tare da ka isnadi ba. Da irin su Ash-Shawkani cikin Nailul Awtar, irin su Ibn Hajar a cikin abun nan Fathul Bari, wani lokaci ma yakan kawo isnadin maganar da sauransu ne. Ko kuma An-Nawawi misali cikin Al-Minhaj, duk za ka kan kama ganin ba isnadi. An fahimci wannan? To wannan abin da ya shahi al-mawqufatu kenan. To da yawa cikin littattafan da suka tara mawqufai, to haɗa kuma suke da maqtu'at wanda za su zo gare mu a gaba. To al-mawqufu ɗin nan ma ne ce huwa alladhi yusammihi kathirun min al-fuqaha wal muhaddithina aidan atharan. Yace shi al-mawquf Shi dai ne abinda da yawa daga cikin malaman fiqh da kuma da yawa daga cikin malaman hadisi sukan kira shi da sunan al'athar. In suka ce al'athar, to suna nuna al-mawquf. An fahimci wannan? Da waɗansu daga cikin, da yawa daga cikin malaman fiqh, da yawa daga cikin malaman hadisi. Yace sannan wa'azahu Ibn Salah, Ibn Salah ya jingina wannan magana ila al-Khurasaniyina, zuwa ga al-Khurasaniyun, cewa innahum, lalle su, yusammuna al-mawqufa atharan, sukan ce ma al-mawquf athar, sukan ce ma al-mawquf athar. Wanda al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi shi kuma ya ambaci cewa waɗansu malamai sukan ce ma da al-mawquf da al-marfu, sukan ce musu athar. Kalmar athar tana ita ɗauki mawquf da me? Da marfu a wajen waɗansu malamai. Waɗansu malamai wani suka ce athar kawai shi ne mai maganganun sahabbai. Waɗansu ma suna shigar da hatta abinda ba maganganun sahabbai ba, kamar tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. An fahimci wannan? Kenan lafazin al'asau malaman hadisi suna da saɓani a kan shi. Akwai wanda suka ce al'asar za a ga hadisan annabi sun shiga, maganganun sahabbai sun shiga. Akwai wanda suka ce al'asar to banda maganganun annabi da ayyukan shi alaihi salatu wassalam, kawai na sahabbai ya shafa. Kenan in ka zo ka samu littafi mai sunan wanda akwai kalmar asaru a ciki, to sai ka bincika asar ɗin wanne yake nufi. Yana nuhin hadisai na annabi alaihi salatu wassalam ko yana nuhin asar duka biyu ɗin, al-mawqufat wal marfu'at? Kamar yanzu wannan at-Tahawi a cikin Mushkilul Athar cewa yi mushkilul athari, mushkil al-athar, wato ne zanu al-ahadithul marfu'a banda al-mawqufat ciki. Mushkilu al-athar, hadisan annabi ne zalla yake tattaunawa. Amma da yayi sharhu ma'anil athar, to sai hada da marfu'at da mawqufat, sai zaman to me? Sharhu ma'ani al-athar, sai hada da mawqufi da marfu'i a cikin su. Qala Ibn Salah ya ce wa balagana an Abi al-Qasim ibn Fawran al-Fawrani, ya ce labari ya iso gare mu daga al-Qasim, Abul Qasim al-Fawrani, annahu qala, cewa yana cewa al-khabaru ma kana an rasulillah alayhi salatu wassalam. Yace idan ka ce al-khabaru, to shi ne abin da ya zo daga annabi alayhi salatu wassalam. Wal athar, shi kuma al athar ma kana an sahaba, abin da aka rawaito daga sahabbai. Kenan kaga shi ya raba cewa al athar hadisan annabi ba su shiga ciki, kamar yadda al khabaru hadisan annabi ba su shiga ciki. To shi ma al khabaru din akwai maganganun malamai a kan shi. Shin alhadith kawai ake ce ma alkhabar, ko alkhabar hadisan annabi da waɗanda ba na annabi suna shiga ciki ba? Wannan wani babu ne na daban shi ba. Akwai littafan da tun a farkon su za a tattauna wannan, kamar irin su Nuzhatun Nazar da makamantansu. Qultu, wa ke magana yanzu? Ibn Kathir. Ibn Kathir ya ce qultu wa min hadha yusammi kathirun min al-ulama'i الكتاب الجامع لهذا وهذا بالسنن والآثار. ما ليش ومن هذا، to daga wannan bayanin ne zaka samu yusammi kathirun min ulama, da yawa daga cikin malamai sukan kira sunan alkitab aljami', littafin da ya tattara lihadha wa hadha, ya tattara hadisai marfu'ai, wa hadha, da kuma waɗannan hadisai mawqufai, za ka sun kira shi da as-sunan wal athar. Ke su haɗa biyu, kamar me? Ma'rifatu sunan wal athar na al-Bayhaqi, kamar mushkilu al athar, la yake cewa ɗaya sharhu ma'ani al athar na wannan at-Tahawi. Sai ce ka kitabai as-sunan wal athar lit-Tahawi, kamar littafan nan guda biyu Na as-sunan da al-athar na al-Tahawi, littafan guda biyu da yake nuhi shine da sharhu mushkil athar da kuma sharhu ma'ani al-athar. Abinda a haƙiƙanin magana, sharhu mushkil al-athar hadisai marfu'ai ne yake magana a kansu, amma ma'ani al-athar shi ya kumshi guda biyu. Shi yasa nan a Sheikh al-Albani rahimahullah ya yi ta'qibin wannan magana ta Ibn Kathir rahmatullahi alaihi wal Baihaqi, da kuma sunan al-athar, wato ma'rifatu as-sunan wal athar na al-Baihaqi wa ghairihima, da malaman da ba Tahawi ba, ba kuma al-Baihaqi ba. Khulasar wannan babi shi ne da aka ce hadisi mawqufi, asali ba a gayin mawqufi sai ga maganar sahabi ko aikin sahabi. Abin da ya shafi sahabbai shi ake cewa mawquf a mutlaq, ya sake shi. In ana so a jingina kalmar mawqufi ga wanda ba sahabi ba, to sai an kayyade, kamar a ce auqafahu Zuhri, auqafahu Ibn Sirin, auqafahu misali Nafi'un, ko abin da ya kama da haka. Sannan shi al-mawquf yana zamantowa isnadin shi ya sadu, yana zamantowa isnadin bai sadu ba, dan ba maganar inganci ce ake yi ba, ingancin daga baya ake dubawa. Sannan abu na gaba, Ibn Kasir ya kawo cewa da yawa daga cikin malamai na fiqhu da malamai na hadisi, in sun ce asa ko asar, kawai ya shahi maganar sahabbai. Waɗansu kuma in suka ce al'atharu, to ya ƙunshi maganar sahabbai da mahadisan Annabi alayhi salatu wassalam. Shi sai ga malami ya rubuta littafi ya sa mai as-sunan wal athar, a yana nuhin me? Ɗaya ɓangaren littafin yana magana kan hadisai, al'athar ɗin kuma maganganun sahabbai. Ibn Kasir ya ce wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. An fahimci kula sa aiko? Tayyib. An-naw'u thamin, nau'i na takwas, al-maqtu'u, hadisin da yake maqtu'i. Asalin kalmar al-maqtu' abin da ake nufi da shine me? Abinda ya yanke. Ha, qata'a yaqta'u qat'an, wa huwa qati' ismul fa'il kenan, maqtu' ismul maf'ul, wanda aka yanke kenan. Tayyib, ya ce wa huwa al-mawqufu 'ala at-tabi'ina qawlan aw fi'lan. Abinda a hadisi maqtu'i shine maganar da aka dakatar da ita ga tabi'ai. Wannan abin da aka rubuta ga tabi'ai, qawlan magana ce, aw fi'lan ko kuma aiki ne. Sai ce maka shi al-maqtu' ɗin nan huwa ghairul munqati, ba shi ba ne al-munqati. Wato al-munqati'u daban yake, al-maqtu' kuma daban yake. Maganar da mala ya ce al-mawqufu ala at-tabi'i, to in tabi'u tabi'i ne ba. Mun karanta marfu, bayani ya wuce. Mun karanta mawquf, mawquf da mun da an ce mai sahabbai, magana ta kare. Tayyib, maqtu', shin maqtu'i tabi'ai kawai ya shafa ko da an gangaro an yi ƙasa? Zahirin maganar Ibn Kasir a nan tana nuna tabi'ai ne kawai, dan ya ce huwa al-mawqufu ala at-tabi'i. Amma al-Khatib al-Baghdadi rahmatullahi alai yake cewa waɗansu daga cikin malaman hadisi suka ce tabi'ina zuwa abin da ya yi ƙasarsu, wannan sunan shi maqtu. Tabi'in ko abin da ya yi ƙasa, kamar abin da ya yi ƙasa misali doki tabi'in tabi'in su Imamu Malik. Yanzu maganar Imamu Malik in karwaito daga gare shi ko Sufiyan ibn Uyayna misali, ka wannan me dukkan su ababi ne na al-maqtu, wanda wannan shi ne abin da aikin malamai ya tabbata a kan shi. Idan suka ce maqtu'i qawlu at-tabi'in faman dunahu, tabi'ai wanda abin da yayi kasa shine al-maqtu'u. Yace wa waqa'a fi ibarati ash-Shafi'i wa at-Tabarani Itlaqul maqtu'i ala munqati'i al-isnad ghayr al-mawsul. Yace amma a cikin maganganun Imam Shafi'i da Imam Tabarani an same su sukan furta kalmar al-maqtu' akan hadisin da isnadin shi ya yanke, wanda ba mausuli ba. Kiran sai ya zamanto su Imamu Shafi'i da Tabarani da Ad-Daraqutni ma da Al-Humaydi da makamantansu sukan iya ce maqtu' suna nuhin munqati. An fahimci wannan? To kaga sanin wannan zai umfane ka in ka zo kana karanta littafin Shafi'i, wani lokaci sai ka ji ya ce maqtu'un, ya ce hada hadithun maqtu', kuma kana ganin ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana nuna maka cewa me abin da yake nuhi da maqtu'un anan shine munqati, ko a cikin maganganun Humaydi ko a cikin maganganun Daraqutni ko makamantansu kamar Tabarani, sukan ce ma al-maqtu', sukan ce ma al-munqati al-maqtu'. Kenan wannan istilahi ne wanda an san su da shi, amma asalin al-maqtu'u daban, al-munqati daban. Maqtu' abinda aka tsaye daga tabi'ai ko abinda yayi kasa, munqati hadisin da isnadin shi ya tsinke. An fahimci wannan? An gane bambancin? Tayyib, ina ganin nan ya kamata mu kwana. Kenan mun karanta al-mawqufu, al-marfu da al-mawqufu da al-maqtu. To yanzu waɗansu mas'aloli ne Ibn Kathir zai kawowa wanda suke da mahimmanci kuma suna da ɗan tsayi, sai mu kwana a kansu a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala. Sai mu tashi akan waqad takallama shaykhu Abu Amr hauna ala qawli as-sahabi. Allah ta'ala a'la.